Sannan akwai shubuha ta biyu, shubuhar waɗanda suke ganin cewa kwata-kwata ka fito ma kana wannan maganar, kamar yadda muka faɗa a ɗazu, wanda da Allah ya jarrabe mu su ma da wasu mutane waɗanda suke kiran kansu musulmi, suke kiran kansu ma su ne tsantsa wai akan manhajin salafiya suke, suna ganin cewa ka fito ma ka yi nasiha ga shugaba ko ka fito a mumbari, har suka bida'antar da malamanmu da suke fitowa suwa shugabanni nasiha su yi musu wani abu. Sun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, qulna liman? Lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, addini nasiha ne. Aka ce magawa, aka ce ga littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da sun shugabannin musulmi da kuma dukkan al'umma gabaki ɗaya. Sannan sun manta hadisin Ubada bin Samit da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mun yi wa manzon Allah mubaya akan abin da yake da muke nishaɗi da shi da abin da ba ma so, da abin da ba ma so. Mun man mubaya'a akan yin biyayya ga shugabanni, mun ma bi mana an naqula al mu faɗi gaskiya, la nakhafu fillahi lawmata la'im, ba mu tsoron wani koma bayan Allah akan faɗar gaskiya. Sun manta da cewa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna tashi su ce ya amiral mu'minina, dan me akai kaza, dan me akai kaza? Sun manta da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana shugabanci, yana kan mumbari, yayi ƙoƙarin ya rage sadaki ko ya iyakance sadaki. Wata mata ta tashi ta ce ya amiral mu'minina, ya zaka iyakancan mana abin da Ubangiji maɗaukakin sarki bai iyakantan mana shi ba? Sai da Abubakar ya Umar ya ɗauki wannan shawarar wannan mata bai iyakance ba. Sun manta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da yake bayani yana cewa Allah ya shugabantar da ni akan ku ba dan na fi ku ba, kuma zan yi iya ƙoƙari in na kauce ku dawo da ni. Wani ya tashi ya ce za mu dawo da kai ne ko da da tsinin takobi. Sayyidina Abubakar ya ce alhamdulillahi da wanda ya sa daga cikin al'umma akwai wanda idan na yi kuskure za su dawo da ni. Duk sun manta da irin yadda ake manyan shugabanni su Abu Hanifa, manyan malamai su Imamu Ahmad bin Hanbal, su waye wanda suka ƙabalanci, suka fuskanci hukumomi da shugabanninsu akan sun saba ma addini. Wasu ya kai aka musu bulala, wasu aka ɗaure su, wasu aka kashe su. Sun da tsayawar da malamai suka yi akan shugabanni waɗanda suke da zalunci irin su Yusuf Thaqafi da sauransu. Duk sun manta da irin waɗannan. Duk waɗannan su ma kuskure suka yi da waɗannan manyan malamai da su Ibn Taymiyya da suka yi bayyada da gaskiya, suka aka kai su kurkuku, suka mutu a kurkuku, da duk malaman da suka sha azaba na shugabanni, duk sun manta da su waɗannan abubuwan duk da suka yi wajen nasiha. Sun manta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya mafi gaskiya shine in ka faɗa jihadin da yafi kowanne, ka faɗi gaskiya akan azzalumin shugaba. Duk sun manta da wannan. Duk kaga zaka gansu kamar ma ba sa karanta shari'ar musulunci, ba sa karanta addini, ba sa karanta tarihin musulunci. 'Yan kanzagin mulukiya ne, 'yan kanzagin abautar da mutane ne. Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu fahimtar addini, fahimta ta daidai akan tsarin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba tare da tasirantuwa ba da wani tsari wanda ake nema a kare shi ko ta halin kaka, tsakanin yayi daidai tsarin ilmaniya ko tsarin mulukiya. Domin yanzu muna da masu fafutuka guda biyu: fafutukar tsarin mulukiya wanda suke kare tsarin mulki da fafutukar ilmaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.